Ina kira 'yan wasu faye wanda Allah ya ba su ilimi da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su taimake mu, su kama annu waisu ba ta gari, su shirya da su, saboda abu yana so wuce hankali. Kuma sakaka da suke shiru suke bari yara shi ke kawo wannan. Wani sarka yalla ko buzu ya zo nan ko Kano nan, ban san wurin da yake ba, sarka yalla ko buzu ne ya yi nade-nade ya sa wani kaya, sarka yalla ne na tabbatar irin masu maulan nan. Ya zo ya zauna ya samu wani yaro mahaukaci yake cewa kun gan wannan, duk wanda ya zo wannan taron ya fi masa. Ya ce kuma sunan da ake kira sharifi, ma'ana sharifi ya fi yake yi, kuma wanda ya ganci Litinin ya gai manzan Allah. Wani buzufa masu baran nan masu kwarkwatan, yan kwarkwatan da suke cikin sahara nan, ya zo na ke cewa yana yafiya. Manzan Allah ce wala yakfur zunuba ila anta. Tushe zo an ba shi wuri, an samu wani yaro ike dan doko sifa Allah ba wannan buzu da sarka yalla a zaman lafiya. Da yanda kuke tashi yanzu kuna taka masu birki, to shi zai sa abun imana soki. Amma nan Kano, a duk Afirka kai za a iya tinkaho abin da ya girmama Kano, abin da ya mutunta Kano, abin da ya sa Kano ya haɓaka. Garin malamai ne. Ko ta ina Ramadan kana ji ana karanta shafa, kuka ake yi don ƙauna na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuka ake yi. Wala na san malamin da yake biya yayin mu karatu a shafa, kuka suke ƙaunar manzo Allah da suke yi. Yanzu Kano ne aka waye gari so biyu kenan ake ma manzo Allah attack, a zagi annabi, a zagi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a fifita wani fiye da shi, a fifita wani kuma wanda ake fifita shi shine Niyas. Lokaci yayi ku nuna yaran fa manzala daban ne, annabi Muhammad daban ne. Don ba kwa so akwai salihai a cikin salihai, ba za a mu umuma ba, Allah ba umuma ba kyau. Kai wanda suka zagi dama mu shaida ne, akwai yan wasu fa'in da suka bi da sun gan shi ma za su halaka da shi, wanda ya zagi annabi farko. So to lokaci yayi buzaye masu zuwa nan da sarka yalla da irin masu saki baki cewa su kaza ne, to a dakata da su, su sai zuga yara. Akalla na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ayi wannan mangano. Ladabi Allah da ya tura manzo Allah ya koya sahabbai ladabin da suma manzo Allah ladabi ladabi, ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. In kuna zaune da shi, farkon sura man la tukaddimu baina yaday lahi wa rasul. In kun zo wajen manzo Allah, duk ɓangaren da bai fara fada ba, kar ku kago shi, ya kar ku kawo shi, ku ci gaba da gabansa ku yi mangana kafin yi. Kuma kuna mangana ku daina daga murya sama da muryansa. Kuma kun yi waɗannan abubuwan, aikin ku zai rushe, aiki baki ɗaya da kayi zai rushe. Ba wai zagi ba, a'a, daga murya a gaba na Muhammadu, daga murya a gabansa zai iya rushe aikinka baki da shan waye gari Kano. Wani baki mutum yana cewa shi sharifi ne, ita ba na Muhammadu. Kuna so a bari kasan ne ko menene? Saba masa ma Allah ya ce falyahzal lazina yukhalifuna an amri. Karshe mai Allah ya ce in ma ficinan isame su da annoba da bala'i wanda muke ciki, ana sata dan adam kamar kaji. Boko Haram suna kashe mutane da bom, a shiga kawai a yadda mutane, yaran mata su ringa rawa da sirara, ana zuba da 'ya'ya cici. Gari ba ka yi saka hau mota ba, ga maɗugo, ga duk wannan bala'in shine fitinan saba ma annabi da saba masa, ba zage shi ba, saba masa. To amma yanzu an fita na zagin sa.
Ba mu umuma, mun san akwai mutane na gari sufaye wanda abin da ya dame su shine ƙauna manzo Allah da salatu annabi. To ku kama hannu, ku kama hannu wannan mahaukata. Mu ba ma cewa mutum da ya zama almajirinka lalle ya zama irinka. Don Sayyidina Ali da ya yaki da Mu'awiya radiyallahu anhu, a cikin wanda suke tare da Sayyidina Ali su suka ware suka zama hawarijawa. Shi ka ce Sayyidina Ali ne ya koya masu ne? Ba za ka ce almajirin Sayyidina Ali ba su karɓi halinsa ba. Don Sayyidina Ali Allah yana son sa, ina son Allah, ina son manzo Allah, manzo Allah ina son sa. Babu irinsa a cikin Qurayshawan ka zaro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Ahlul Bait. Inda Ahlul Bait ne babu Sayyidina Ali. Amma almajirin da suka yaki tare da shi suka ware cewa ya kafirta, suka hana ta gininsa. Shi ce koyar Sayyidina Ali ne. Saboda ba ma jinjina ma mutum da ya ka koya masa ko ya zo karatunka, in ya zo ya doki wani akida ba kai ka koya masa ba. Ba ma wannan. Ba ma wannan. Ba ma wannan. Haka ne kamar yadda ake fama, duk mutum da ya fito a cikin makarantanka bai fahimci, bai gaje ka ba, bai fahimce ka ba, ba ma jinjina maku. Amma lokaci ya yi buzayen da suke zuwa nan da yara masu neman abinci su ringa ma manzo Allah wannan, su wannan mukaddiman su ne, wannan mukaddima ne. Yaro ya zo ya ce an yafe ma mutum. Manzo Allah ya ce wala yaghfir zunuba illa anta. She wani buzu ya zo kuka ce shi ke yafe komai, an gan shi ma an ga annabi. Daga baya sha shura annabi a ce su ne, kai ba ya shura annabi ma ce Allah man a zaga da suna wahdatu wujudiyya. Lokaci yayi mu ba ma umuman cewa kowa mu yi umuman, Allah ya gani ba haka ba ne. Inda irin su Sayyidina Ali hawarija su fita cikin taronsa su yabun da su ne karnukan wuta, ba za ka jinjina ma Sayyidina Ali ba. Lokaci yayi mun ji wasu 'yan wasu sufaye suna tashi na yaki abin, kuma muna kira hukuma. Taba Kur'ani, taba manzan Allah, taba Ahlul Bait, al'umma musulmi ba su yarda ba. Wala ba su yarda ba. Ba za a yarda ba. Ko na gira an yarda, shi ka gan wani kasa ya taso. Salman Rushdie biyu muka sama nan kenan. Da kasan musulmi sun ji abin da yaro ya faɗa, sai a sa ma Najeriya takunkumi. Don duniya sa Salman Rushdie takunkumi. Da yaren mu Arabiya na an ji ko an faɗa an yada cewa ga wani a baki a cikin kwatamiya nan ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a zagi, za a ɗauki hukunci akan Najeriya. Musulmin duniya ba su yi shiru ba. Taba manzan Allah ko taba Kur'ani ba za a yi shiru ba. Sai ka doki mataki akai, in ba haka ba doki doka annu ya fara fullowa. Don matasa ba su jira ba, sun fara ɗauka doka hannu. Kuma ido dorido, yaro yana na cewa ba gan shi ba, ina tafi? Ya zaga, a nemo shi. Kuma akwai dokar Kano wanda ya yi wannan an kama shi a hukunta shi. Ba ma jin tsoron bature arne mai neman haƙƙin dan adam. Haƙƙin dan adam da ya fi sama da ƙasa shine haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadaina bi arwahina wa ummahatina in kana iftada. Da mu fansa da rayuwar mu da iyayen mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma shayin kowa. To saboda haka in ba ɗauka ba nan gaba da musulmi ba su ba. Kuma wanda suke zagi sahabai da iyayenmu na matan manzon Allah sallallahu akwai ranar su fa. Don al'umma ba su da annun ba wani ya barna ana kallon sa. Ya Allah, kar ka kama mu a bisa abin da wawayen mu suka yi, ya Allah. Ka kiyaye kasan mu da shugabannin mu da fitinan da yake faruwa na gidan, Allah ka kare mu. Wanda suke wannan barnan, inda wani ne yake training su a ƙasa, ya Allah ka fi mu sani, alimul gaibi wa shahada, kai mana maganin su.